Tarihin siyasar Kano ba a taɓa gwamna fanko a siyasa irin Ganduje ba, domin ko Malam Ibrahim Shekarau da aka yi tushensa ba ɗan siyasa ba, da ya rigima da Salisu Bala Ƙosawa. A kwanakin baya na ji tsohon advisor akan harkar addinai Ali Baba a gama lafiya yana ta ƙorafi wai an kira mai gidansa a matsayin fanko a siyasa. Kuma ban taɓa tunanin Ali Baba zai so a tona wannan maganar ba ma, saboda magana ce wadda yake tafi rana bayyana. Duk wanda ya sanya yanayin siyasar Ganduje yake kuma ya yanayin siyasar jihar Kano yake, ya san a duk 'yan siyasar jihar Kano babu wanda ya kai Ganduje zama fanko a harkar siyasa. Domin burin duk wani ɗan siyasa a ce yau kana gwamna, kana rigima da wasu mutane 'yan majalisa, a ce wannan 'yan majalisar sun gagare ka, kana kan gwamna an sanar da sunayensu a matsayin wanda suka ci zaɓe. Ai kaga idan ana neman fanko a siyasa lamba ɗaya, in aka samu wannan ai lissafi ya gama cika. Saboda abin da yake faruwa, idan ka kalli tsohon ɗan majalisa ko ka kalli ɗan majalisa mai ci a yanzu a na Kiru da Bebeji, Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, babu irin dambarwar da basu yi ba da gwamna Ganduje. Gwamna Ganduje yana kan gwamna, bayan ma ya ci zaɓen, saboda ya faɗi gaskiya a zaɓen 2019, aka yi ƙulle-ƙulle, aka yi abin da aka yi, aka zo aka ce sai an tafi an sake zaɓe tsakaninsa da na jam'iyyar mu ta PDP a lokacin shi Ali Dattiyako. Gwamnati ta zage ƙarfinta, ta zage ƙwanjinta sai da ta ga bayansa. Amma gwamna Ganduje yana kan mulki, jam'iyyar NNPP ta ba Abdulmumin Jibrin Kofa takara, ya zo ya ci zaɓe. Ganduje yana ji yana gani, duk wani irin capacity da zai baza ya tabbatar cewa Ƙofa bai koma kan wannan majalisar ba yayi, amma da ƙarshe Ƙofa ya kada Ganduje. Idan ka tafi mazaɓarsa Dawakin Tofa, Rimin Gado da Tofa, babu mazaɓar da ya ƙulla ya tabbatar cewa ya kada ɗan takarar wannan mazaɓar irin Tijjani Abdulkadir Jobe. Ganduje yana gwamnan Kano, aka sanar da injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe ya ci zaɓe. Idan ka tafi maganar Kabiru Alhassan, nan ma Ganduje ya ƙulla ya ga cewar ya kada Kabiru Alhassan, amma yana kan gwamna aka sanar da Kabiru Alhassan a matsayin wanda ya ci zaɓen ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Rano Kibiya da Bunkure. A lokacin fa wai yana kan gwamna kenan. Sannan idan ka tafi Kawu Sumaila a 2019, babu irin yaudarar da jam'iyyar APC ƙarƙashin gwamna Ganduje ba su yi masa ba. Suka zo suka ya tsaya takarar sanata, kowa ya sani Kawu Sumaila shi ne ya ci zaɓe na fidda gwani a cikin jam'iyyar APC a 2019. Aka yi abin da aka ce Kabiru Gaya ne. Ya zo aka kira shi, aka lallame shi, aka ba shi tiket na takarar majalisar wakilai, ya zo ya ci zaɓen. Saboda a lokacin shi gwamna Ganduje ya sani duk wanda suka tsaya da APC, 'yan takarar 'yan Sumaila da Takai sun kulla a jam'iyyar APC, duk wanda aka tsayar sai sun kada shi. Aka lallaba shi ya tsaya ya takarar. Daga baya aka ɗauke shi aka tafi kotu, aka fito da shi daga ɗakin majalisa, aka kai wani yaro aka rantsar da shi. Bayan an gama wannan dambarwa a 2023 ɗin nan, Kawu Sumaila ya samu takara a jam'iyyar mu ta NNPP mai albarka mai kayan marmari. Gwamna Ganduje yana kan kujerar gwamna, yana Gamman House, duk abin da zai tabbatar cewar abokinsa burminsa Kabiru Gaya ya dawo a matsayin sanata karo na gaba, bai samu wannan darajar ba a siyasance. Aka sanar da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila a matsayin zababben sanatan Kano ta Kudu, kuma Ganduje da ransa da lafiyarsa. A tarihin siyasar Kano ba a taɓa gwamna fanko a siyasa irin Ganduje ba, domin ko Malam Ibrahim Shekarau da aka yi tushensa ba ɗan siyasa ba, da ya rigima da Salisu Bala Ƙosawa, Salisu Bala Ƙosawa da aka zo zaɓe bai wuce ba. Ballantana kai magana mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A karan farko a tenuwarsa ta farko a 1999, irin su Barau, irin su tsohon sifika Gali na Abba da suka ja da mai girma Kwankwaso ba su kai labari ba. Kaga ko wanda ya bar wannan tarihin a siyasance na kan gwamna, idan baka kira shi a matsayin fanko ba, za ka kira? Kuma abin da ya sa ma ne wa Alibaba uzuri, shi kansa Alibaban ai fankon ne, domin zamansa fanko ne yasa ya kasa gane cewar mai gidansa Ganduje fanko ne a siyasa. Saboda ko a 2011 irin farin jini na Kwankwasiya, Kwankwasiya bata iya cin akwatin Alibaba ba. Aka zo a 2015, farin jini irin na Buhari, Buhari bai iya cin akwatin Alibaba ba a fage. Aka zo maganar 2019 kanta, duk irin magudin da APC ta a jihar Kano, amma akwatin Alibaba, Alibaba bai iya cinsa ba. Aka zo 2023, ba sai na ja dogon zance ba, dan majalisar jiha dan Kwankwasiya ne, dan majalisar wakilai dan Kwankwasiya ne, kuma ba wani ne ya kada su ba, Alibaba. Kaga ashe Alibaba fanko ne. Tunda shi fanko ne a siyasa, yaya za a iya gane fanko? Kamar mutum gajere ne in ya fiye gajarta.
Ai ba zai iya gane cewar abokinsa gajere gajere ba ne, amma idan dogo ya zo kusa da shi, yana zuwa za a gane gajartarsa. Saboda Ali Baba fanko ne, shi yasa bai gane mai gidansa fanko ba ne.
Amma Malam Ali
A siyasance duk mutumin da yake kan kujerar gwamna aka yi masa irin wannan tarihin, bai kamata ma in ana maganar 'yan siyasa ya sa baki ba.
To amma Malam Ali Muhammad Bichi, kullum abin da suke faɗa shine APC da kuke ganin bata kai ba ita ta sa kuke bacci da ido ɗaya. Wai sun ce tarihi ya nuna yanzu ne ma kuka duƙufa kuke addu'o'i, da ba a san ku a wannan layin ba.
Ba wanda ya kai 'yan Kwankwasiya addu'a, don ko 2011 addu'a ce ta kawo mu. Kuma a yanzu ma maganar da ake yi, ai addu'a muke roƙon Allah Maɗaukakin sarki. A wannan gaban ne ma kake tuna min da wani abu da yake faruwa a wannan jihar tamu. Wai su 'yan APC da suke roƙon Allah, akan me suke roƙon Allah? Shin ba su karanta faɗin Allah ba ne ba, wa ma rabbuka bi zallamin lil abidi ba? Ba su ji hadisin manzon Allah, ba su ji hadisin qudsi ba da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu? Ubangiji ya kasance jamilun yuhibbul jamala, Ubangiji mai kyau ne, kyakkyawan abu yake so, kuma la yaqbalu illa tayyiba, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah Maɗaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓa sai tsarkakakke.
Ai ca suka ƙuri'unku ne ba tsarki.
Tsaya ka ji, abin takaici, abin baƙin ciki, wai mutum yana da yaƙinin cewar Gawuna a jihar Kano bai ci zaɓe ba. Mutum ko a kudu yake bai taɓa zuwa arewacin Najeriya ba. Ka dubi tsabar idon al'ummar jihar Kano ka ce wai Kwankwasiya ce ta wa APC maguɗi. APC ƙarƙashin Gandujan da ta zo ta lalata Kano, ta yi rigima da kowa a Kano, duk wani mutum mai ƙaramin ƙarfi sai da gwamnatin Ganduje ta ɓata da shi. Wai yanzu saboda rashin kunya da fitsara a ce wai ɗan Gandujiya ne zai dubi tsabar idon mutane ya gaya musu ya ce wai maguɗi aka yi musu. Ba wannan ne abin tashin hankalin ba. Da zaka ga mutum ya buɗe Alƙur'ani yana karantawa, kuma bayan Allah shi tsarkakakke ne, baya karɓa sai tsarkakakke. Idan na ga 'yan Gandujiya suna wannan abin, nakan tuna irin girman kai da izza da ɗagawa irin ta Fir'auna, amma bai yi wa Allah irin wannan izgilancin ba, domin roƙon Allah ya taimake ka akan zalunci izgilanci ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Ko Fir'auna idan ya rashin mutuncinsa, ya rashin mutuncinsa a cikin jama'a, ya rubar ya gama, in ya shiga ɗaki ca yake Allah na tuba, suna raina musu hankali, kai na san cewar ka fi ni sanin abin da yake cikin zuciyata, Ubangiji ƙarya nake. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin littafinsa mai tsarki yake faɗa a haƙƙin Fir'auna, fasta haffa qaumahu fa ata'uhu. Fir'auna ya raina hankalin mutanensa suka yi masa biyayya, saboda abin da yake gaya musu daban a gabansu, kuma idan ya shiga ɗaki abin da yake faɗa daban. Me Fir'auna ya faɗa? Caye wata rana ana zaune kawai sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani abin da Fir'auna yake, wa qala fir'aunu zaruni aqtulu Musa wal yaɗu rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Kai ka ji rashin kunya, wai Fir'auna ne yake cewa wai Sayyidina Musa ya bayyana banna a ban ƙasa, kai ku banni in kashe shi sai mu gani ya kira ubangijin nasa in ga abin da zai yi, saboda in na bar shi a ban ƙasa zai kawo muku banna a ban ƙasa. Ka duba shigantaka irin ta Fir'auna, amma ya tara mutanen sa yana cewa wai Sayyidina Musa ne ma zai kawo banna a ban ƙasa. Amma duk da haka Fir'auna wannan rainin hankalin nasa tsakaninsa da halitta yake yi, baya yi wa ubangijin halitta. In bayan ya gama cika baki, ya gama cika baki, malakum min ilahin ghairi, ba ku da wani Ubangiji sai ni, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsiruna. Kai ya ma taba cewa ya hama nubunu li Sarhan la'alli ablughul asbaba samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu kaziba. Duk wannan cika bakin na Fir'auna idan ya gama yin sa, in ya shiga ɗaki ca yake Ubangiji ni na san ƙarya nake, kuma kai kafi ni sanin ƙarya nake, saboda haka na tuba, ka yafe min, kai kaza kai kaza. Amma waɗannan mutanen su fito fili su ce su suka ci zaɓe, kuma su shiga ɗaka su ɗau Alƙur'ani su karanta, wai suna neman Allah ya taimake su akan ansa haƙƙin da ba nasu ba. Duk mutumin da ya karanta Alƙur'ani da sunan a ɗauki haƙƙin wani a bashi, ayoyin kaf da ya karanta sai sun yi shari'a da waɗannan ayoyin a gaban Ubangiji. Duk surorin da ya karanta sai sun yi shari'a da waɗannan surorin a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Ma khalaqnakum abasan wa ma kunna la'ibina. Ubangiji ya ce ban halicce ku dan wasa ba, ni kuma ba ni da abokin wasa, ni ba abokin wasan ku ba ne. Saboda haka duk mutumin da zai zo karanta Alƙur'ani yana tawassuli da shi wai Allah ya anshi haƙƙin wani ya ba wani, to gwara Fir'auna da shi ta fuskar tsoron Allah da sanin ya kamata da kuma gaskata tauhidi da sanin cewar Ubangiji ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur.
To amma sun ce laifin da kuka yi ne a zaɓe ya sa gashi nan kotu za ta yi muku hukunci, addu'a da taku da tasu a zuba a gani ƙarshen tuka tikin tik.
To ai Allah Maɗaukakin sarki ya gama yanke hukunci.
Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi irin waɗannan abubuwan da dama cewar ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. 'Yan Kwankwasiya sun cinye wannan jarabawa, kuma alamu sun nuna, kuma Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ce wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan sakamako na ƙarshe yana wajen mutane masu tsoron Allah. Shi yasa mu 'yan Kwankwasiya, we remain unshaken and we will continue to remain so. Ba abin da yake ba mu tsoro. Jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin madugun ɗariƙar Kwankwasiya mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnanmu mai daraja mai albarka, ɗan asali ɗan dangi, mutumin kirki wanda ba zai ci haramun ba, zai ci kuɗin 'yan fansho ba, ba zai ci kuɗin 'yan gratuity ba, ba zai ci kuɗin ma'aikata ba, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba wanda ya razana shi, bai razana ba, kuma za mu ci gaba da aikin alkhairi bijahil Mustafa sallallahu alaihi wasallama.